Yayin da ake ci gaba da nuna fargaba kan yiwuwar zaɓen 2023 a wasu sassan Najeriya da rikici ya ɗaiɗaita, hukumar INEC ta bayyana matsayarta.
Duk inda ake da sansanin 'yan gudun hijira, za a tura jami'anmu da kayan aiki da kuma jami'an tsaro. Garuruwa kuma da babu mutane yanzu, to lallai ko ba za a tura kayan aiki ko kuma jami'anmu ba.
Filin Gane Mini Hanya na wannan makon ya zanta da tsohon shugaban jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya, Sanata Ahmed Makarfi, wanda ya buƙaci jam'iyyun adawa su haɗa kai idan har suna son ƙwace mulki a hannun APC a zaɓen baɗi.
Idan opposition suna son su kawo canji, haɗuwa suke, ba rarrabuwa ba. APC ita ma ai haɗuwa aka, inda sun tafi a rarrabe da ba su kada PDP ba. Musamman Atiku Abubakar ya ce zai kafa gwamnati ta unity government.
To za kuma mu ji cewa an cire Serena Williams a gasar US Open, wanda hakan ke nufin ta yi ritaya daga wasannin. Amma yanzu ga labaran duniya, ni ne Jabir Mustapha Sambo. Amurka ta aminta za ta sayarwa Taiwan da makamai na sama da dala biliyan 1 a daidai sadda zaman doya da manja tsakanin tsibirin da China ke daɗa kamari. Kayan sun haɗa da makamai masu linzami da kuma na'urorin sintiri na zamani. Sai dai ba tare da ɓata lokaci ba, mai magana da yan ofishin jakadancin China a Washington ya ce za su mayar da martani da ba zai yi daɗi ba matsawar ba a soke cinikin ba. To amma fadar White House ta ce tana taimakawa Taiwan ne da abin da take buƙata don kare kanta. Tun bayan ziyarar shugabar majalisar Amurka Nancy Pelosi ne zaman ɗarɗar ya ƙaru a tsakanin makwabtan. Hakan na nufin wato hakan kuma yasa China ta zafafa atisayen soji akan iyakar Taiwan. Dubban jama'a ne suka haɗu da suka haɗa da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suka hallara a birnin Buenos Aires don nuna goyon baya ga mataimakiyar shugabar Argentina Cristina Kirchner. Hakan ya biyo bayan barazanar kashe ta da aka yi ranar Alhamis. Wani mutum ne ya fito da wata ƙaramar bindiga ya kuma ɗora ta kusa da wato kuncinta, duk dai amma bai samu nasarar harbe ta ba. A cewar wakilar BBC, 'yan sanda sun bayyana wanda ake zargin da suna Fernando Sabag mai shekaru 35, wanda mazauni birnin Buenos Aires ne. Babban bututun man da ke aikewa da iskar gas Turai daga Rasha na ci gaba da zama a rufe bayan da kamfanin makamashi na Gazprom ya ce ya gano akwai inda yake yoyo. Wakilin BBC ya sanar da cewa Gazprom shine ya bayyana cewa Gazprom ya lura da yoyo a bututun, kuma sai daga Jamus za a iya samun kayan aikinsa, gashi kuma ta saka musu takunkumi. Sai dai Rasha ta musanta zargin amfani da haka a matsayin martani kan takunkumin da ƙasashen yamma suka saka mata. Jamus, wadda ta nan ne bututun ke fara isa, ta ce dama ta yi shirin ko ta kwana ne don gudun irin haka. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a yau ne za a gudanar da jana'izar shugaban tsohuwar tarayyar Soviet na ƙarshe Mikhail Gorbachev a Moscow, wanda ya mutu ranar Talata yana da shekaru 91. Za a binne Mr. Gorbachev ne a makabartar Novodevichy kusa da matarsa Raisa, wato Raisa da ta mutu a 1991. Wakilin BBC ya ce shugaba Vladimir Putin ba zai samu halartar jana'izar ba saboda wasu uzurika da suka shige masa gaba, kamar yadda fadar Kremlin ta sanar. To amma da dama na wa ƙin halartar Putin kallon wata alama da ke nuna cewa gwamnati mai ci bata damu da karrama Gorbachev ba, la'akari da tarihin da ya bari. An cire Serena Williams daga gasar tennis ta US Open, wanda hakan ke nuni da cewa ta buga babban wasan ƙarshe a tarihi.
Idan
Ajla Tomljanovic daga Australia ce ta doke ta a zagaye uku da suka buga a birnin New York. Cikin hawaye, Serena ta gode wa iyalanta bisa goyon bayan da suka nuna mata tsawon shekaru. Dama a watan da ya gabata ne Miss Williams mai shekaru 40 ta sanar da cewa gasar US Open za ta zama ta ƙarshe kafin ta yi murabus daga tennis. A cewar Serena Williams, tana godewa duka waɗanda suka goyi bayanta. A cikin kuka ta sanar da hakan, ta ce idan ba don su ba da bata kawo yanzu ba. Serena Williams ta ci manyan kofunan tennis na Grand Slam guda 23 a tarihi. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To kuma yadda kuka ji a labarai, China ta gargaɗin cewa za ta mayar da martanin da ba za a ji daɗinsa ba idan Amurka ba ta soke cinikin sayarwa yankin Taiwan da makamai ba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta amince da cinikin sayarwa Taiwan da makamai akan kuɗi da ya zarta dala biliyan 1, yayin da ƙasashen biyu ke yi wa juna kallon hadarin kaji kan tsibirin. Ga rahoton Peter Bowes.
Kayayyakin sun haɗa da makamai masu linzami na yaƙi da jiragen ruwa da jiragen sama da kuma wani gagarumin zuba hannun jari a fannin na'urar da ke ba da gargaɗin tsaro da wuri a duk lokacin da yankin ya fuskanci barazanar tsaro ko farmaki. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce yana da matuƙar muhimmanci ga tsaron Taiwan, inda fadar White House ta ƙara da cewa hakan na nuni da yadda Washington ta kimanta buƙatun tsaron Taiwan ɗin da kuma barazanar da yankin ke fuskanta daga ƙasar China. Ana ci gaba da zaman zulumi a yankin a 'yan watannin nan, inda China ta gudanar da atisayen soji kusa da yankin Taiwan ɗin wanda ta ce yankinta ne. Sai dai duk da cewa China ba ta yanke hukuncin yin amfani da ƙarfin soji domin mayar da tsibirin ƙarƙashin ikonta ba, amma a martanin da ta mayar kan cinikin makaman, kakakin ofishin jakadancin ƙasar a Washington ya ce ya yi matuƙar illa ga dangantakar da ke tsakanin ƙasarsa da Amurka. Ya kuma ƙara da cewa China za ta ɗauki matakan da suka dace matuƙar Amurka ba ta janye shirin kaiwa yankin Taiwan makaman ba.
Raliya Zubairu da rahoton Peter Bowes. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, dubban jama'a ne suka tsere daga garuruwansu a wasu sassa na arewacin ƙasar sakamakon hare-haren 'yan bindiga wato tsawon lokaci. A lokuta da dama maharin kan hallaka mutane da ƙona gidaje da dukiyoyi, kuma su sace wasu don neman kuɗin fansa. Hakan yasa wasu ke bayyana damuwa game da makomar waɗannan garuruwa da mutanensu a lokacin babban zaɓen Najeriya da za a yi baɗi. Sai dai hukumar zaɓen ta wato ta INEC ta ce akwai tanadin da za ku ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Irin yadda garuruwa da dama suka zama kufai a sakamakon tashe-tashen hankula a wasu sassan arewacin Najeriya, ana hangen da wuya a iya gudanar da zaɓuka a waɗannan garuruwa da babu jama'a a cikinsu, matuƙar matsalar tsaro da ta tashe su bata kau ba kafin nan da lokacin gudanar da babban zaɓen ƙasar a shekara mai zuwa. Har ma wasu na zargin a iya yin abin da masu iya magana kan ce maye fake da agana, a yi a ringizon zaɓe da sunan ire-iren waɗannan wurare. Akan haka ne kuma Comrade Imrana Nas, wani ɗan siyasa wanda aka fi sani da lakabin shugaban talakawa, ya yi tsokaci.
Tunda wurare da yawa sun zama kufai, an kori wasu, an kashe wasu, an kama wasu, wasu kuma sun yi hijira sun koma cikin birane, wasu ma ba a san inda suka yi ba. To idan hukumar zaɓe ta kalli wannan kwata-kwata, akwatunan da ake kaiwa a irin waɗannan guraren, tabbas ba makawa kaga ba za su kai wannan karan ba, balle su waɗanda suke da ruwa da tsaki su yi amfani da wannan dama ta wajen neman biyan buƙatar su da kuma cimma muradunsu.
To amma baka jin idan zaɓen ya zo za a iya bin jama'ar waɗannan garuruwa a inda suke zaman gudun hijira a kai musu akwatin zaɓe su kaɗa ƙuri'a?
Ai da wuya ma mutane su saurare ku, ta magana zaɓe suke ko ta magana ma abin da za su ci, ta magana zaɓe suke ko ta magana inda za su kwanta, ta magana zaɓe suke ko ta magana halin da suka shiga. Wasu da yawa an kashe iyayensu, wasu an kashe 'ya'yansu, wasu an kashe ƙannansu, wasu an kashe ƴan uwansu. Inda suke zana suna zana cikin damuwa da takura da kaskanci. Mutumin da ke kwana a kango ko a primary school ko a wani killataccen guri, kaga kwata kwata ba wai ta magana wai zaɓe suke ba.
To amma akwai inda aka kakkafa sansanonin 'yan gudun hijira waɗanda an san su kuma an san adadinsu da sauransu.
Adadin za a ce maka mutum kaza ne, wa ya san iyakarsu? Ina waɗanda suka shiga duniya, ina waɗanda suka gudu, ina waɗanda aka kashe, ina waɗanda aka kama wanda suna hannun 'yan ta'adda, ina waɗanda suka koma cikin birane suka kama haye gidaje suka zana ko kuma gidajen 'yan uwansu.
To mecece illar barin wannan batu kara zube?
Barin abin haka shi zai sa waɗanda suke da dama su ne za su yi amfani da wannan damar, su za su tantance abin da ake kira accreditation, kuma su za su yi zaɓe, kuma in sun yi zaɓen su riƙe zaɓen, sannan su yi a rigizan da za su yi, su zo su haɗa da wanda aka yi zaɓe halattacce domin su samu biyan buƙata. Da haka wannan shi abin da kawai ya fi dacewa, ba a ma yadda za a kai akwatin haɗa zaɓe ba, balle wasu amfani da wannan abun su laɓe da guzuma su harbi karsana.
Sai dai kuma hukumar zaɓen Najeriya wato INEC ta kawar da wannan fargaba, ga kuma ta bakin Hajiya Zainab Aminu Abubakar, mai magana da yawun hukumar.
Duk inda ake da sansanin 'yan gudun hijira za a tura jami'anmu da kayan aiki da kuma jami'an tsaro.
A yi wa'annan zaɓukan. Garuruwa kuma da babu mutane yanzu sun riga sun gudu an watse saboda tashe-tashen hankulan, to lallai ko ba za a tura kayan aiki ko kuma jami'anmu ba.
Wasu na fargabar a iya sanya ire-iren waɗannan garuruwa cikin lissafi.
A to, wannan ba haka yake ba. Duk garin da aka yi tashe-tashen hankali babu mutane, to ai mutane ne suke zaɓe. To kaga kuwa da ma fasahar zamani da hukumar zaɓe ta ke ƙirƙirowa ta sanya a cikin harka na zaɓe, kaga ai to babu zaɓe kenan a wayannan yankuna.
Babban abin fata dai game da garuruwan da tashin tashina ta tarwatsa jama'ar su a arewacin Najeriya shine yanayin tsaro ya kyautata, jama'a su koma gida. Idan kuma hakan bai samu ba kafin zaɓen, to a tabbatar ba a yi sawarwarin da zai mayar da su saniyar ware a lokacin zaɓen da ke tafe ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, ƙungiyar masu sayar da motoci ta ƙasar na kukan wani tsari da hukumar kwastam ta yi na yi wa wasu motocin da ake shigarwa ƙasar kuɗin goro dangane da kuɗin fitan da hukumar ke karɓa a kansu. Ƙungiyar ta ce gwamnati ta ƙayyade kuɗin fitan ne akan motocin da ba su wuce shekara 10 da ƙerawa ba. Hukumar kwastam ɗin tana karɓar kuɗin fitan ne ta hanyar intanet da aka fi sani da evaluation. A tattauna su da Ibrahim Isa, shugaban ƙungiyar masu sayar da motocin, Injiniya Prince Ajibola Adedoyin, ya ce tsarin kuɗin fitan na cikin dalilan da suka sa motoci ke ƙara tsada kuma sana'a suna fuskantar barazana.
Evaluation din yana da kyau, amma yanda suka tsara ta ba mu yarda da shi ba. Matsalan shine cewa yanda suka je suka rating din evaluation din, charges din sun sa akan sababbin mota ne. Shi yasa sannan muka ce a'a, ba za mu yarda ba. Sannan kuma suka yi meeting da mu kuma suka ce za su yi gyara. Sai can kuma suka fito da maganan shekarar kera mota cewa za su fara amfani da wannan ba. To kuma mun san cewa idan za a yi wannan za a samu matsala sosai, domin sun ce shekara 10 da kera mota. To ya zama cewa motoci wanda suka faɗi below 2012 kenan.
Wato motocin da shekara ta 2012 zuwa sama zuwa yanzu.
Eh, zuwa yanzu kaɗai shine za mu iya mu dinga shigowa da su. Amma kuma suka ce to za su yarda mu shiga da su, amma duty ɗin kamar za mu dinga biya duty ɗin na shekara 10 ɗin kenan.
Idan na fahimce ka, za a iya shigo da waɗanda suka fi waɗannan tsufa, amma kuma cajin su ɗaya ne.
Eh, cajin su ɗaya ne. To ka gani yanzu nan zai zama kamar za ka siya mota misali miliyan 1, to sai kuma su baka duty za ka biya kamar miliyan 2. To ka gani yani mutane za su iya su samu kuɗin da za su iya su yi siya wannan motocin? Shi yasa kuɗin motoci yanzu nan ya hau sosai. Kuma banda wannan, ka san wanda suke shigowa da mota yanzu nan, domin irin wannan abun da suka tsara zai sa su dinga divert ɗin motoci zuwa wasu ƙasashe, kuma wannan zai zama cewa federal government za ta dinga losing ɗin revenue kenan.
Wasu kuma suna danganta tsadar ko daga tashin farashin dala ne.
Eh, farashin dala ma tana ciki, amma na wannan duty ɗin ta fi ma na farashin dala, domin an san cewa in ma za a yi magana za a ce ai farashin dala babu wani abu wanda za mu iya mu yi akan wannan. To amma wanda za mu iya mu yi wani abu fa.
Amma kuma mahukunta suna tunanin takaita shekarun kera motocin don kaucewa shigo da tsofaffin motoci ko waɗanda ma suka gama kwararrabewa ne Najeriya, shi yasa ba a ba da kafar shigo da waɗanda suka wuce shekara 10 ba da kerawa.
Ai da akwai waɗanda aka sa su dinga duba irin motoci da suke shigowa. Ka gani tun da muna da wasu matsaloli a tattalin arzikin garinmu, domin za ka duba da akwai wata mota an kera ta yanzu nan ta kai kamar shekara 15, ta fi wanda ma aka kera shekara 2 da ya wuce lafiya.
To amma da kuka tuntuɓi hukumar kwastam dangane da wannan matsalar da kuka gani, me suka ce?
Gaskiya dai ba su ba mu wata reply ba. Abin da ya sa ni gani na su kawai suna gani cewa inda suka bar haka za su iya su samu kuɗi wanda za su ba gwamnati kuɗin shiga. Nan kuma ba su san cewa inda suka ci gaba haka, kuɗin da suke ji cewa za su samu gaskiya ba su samu ba. Domin me? Mutane za su divert ɗin kayan su zuwa wata neighboring countries. Smuggling kuma zai hau. Kagan kuma da akwai mutane da yawa kenan kuma da aikin ma da suke da shi za su rasa.
Ka ce wasu za su rasa ayyukan yi, kamar ku nawa ne to kuke wannan sana'ar haka a Najeriya?
Mu da wanda muke da katinmu da muke rikewa a cikin membobi mun kai miliyan 3.5.
Injiniya Prince Ajibola Adedoyin, shugaban ƙungiyar masu sayar da motoci a Najeriya. Ta yau za a ci gaba da wasanni mako na shida gasar Premier Ingila, inda za a yi karawa takwas. Za a fara da wasan hamayya na Merseyside ne tsakanin Everton da Liverpool. Da yammaci kuma Chelsea za ta kara da West Ham United, Tottenham da Fulham, da kuma wanda Manchester City za ta ziyarci Aston Villa a Villa Park. To dangane da gasar ta Premier, ga wannan sanarwa.
A shirinmu na sharhi da bayanan gasar Premier League daga sashen Hausa na BBC.
Wannan satin za mu kawo muku wasan hamayya na Merseyside Derby tsakanin Everton da Liverpool tare da ni Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada da Aminu Abdulkadir.
Yamma ina wata damar ga tana wanda ya shigo ta ciki jigi yana nema ya samu ya buga ta, ya buga cikin raga.
Za ku iya sauraron shirin kai tsaye a BBC Hausa da kuma ta tasoshinmu da muke hulɗa da su.
To za ku iya bayar da gudunmuwarku a lokacin da ake gabatar da shirin a BBC Hausa Facebook. Kuma da haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Kuna sauraron shirin safe ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kun ji cewa China ta ce za ta ɗau mummunan mataki matsawar Amurka ta sayarwa Taiwan da makamai. Yanzu kuma sai filin gane mini hanya. A Najeriya, wasu daga cikin shugabannin babbar jam'iyyar adawa ta PDP sun jaddada buƙatar haɗin kai da sauran jam'iyyun adawa na ƙasar don iya karɓe mulki cikin sauƙi a hannun jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. A tattaunawa su da Yusuf Tijjani, tsohon gwamnan jihar Kaduna Sanata Ahmad Makarfi, wanda ya taɓa riƙe muƙamin shugabancin jam'iyyar PDP, ya yi tsokaci game da muhimman batutuwa da suka shafi jam'iyyar da kuma babban zaɓen 2023. Ya kuma fara ne da bayyana yadda ya kamata a tunkari matsalar tsaro da ake fama da ita a sassan Najeriya.
Ana ba da kuɗaɗe in ka duba don wannan yanayi ya ake amfani da kuɗaɗen nan, kuma in ka ba mutum mukami in yi aikin shi yadda ya kamata sai ka saka masa da alheri, in ya kasa tunda kai ne shugaba ka sa abin da ya kamata ka yi cikin gaggawa. Saboda ka abu ne na shugabanci a ɗauki matakan da duk wanda aka miƙa ma amana aiki, ba wai na tsaro ma ba, na koma menene, in ya yi daidai a saka masa da alheri ta hanyoyin da ƙa'idan aiki da doka ta yarda da su. In kuma ya kasa, cikin gaggawa a ɗauki matakin da ya kamata domin na baya ma su yi koyi, su san cewa ba an ba su mukami domin su samu dukiya ba ne, an ba su mukami ne domin su yi aikin da ƙasa za ta amfana da aikin da suke yi.
Bari mu duba batun siyasa. A baya bayan nan ne aka gan ku manyan jam'iyyar PDP a jihar Kano, inda kuka karɓi tsohon gwamnan jihar Kano Malam Shekarau, a wanda ya dawo jam'iyyar ku. Yayin da jam'iyyar ku ke murnar cewa ta yi babban kamo, sai aka jiyo ita jam'iyyar NNPP na cewa fitan shi jam'iyyar NNPP babu wani tasiri. Za a iya cewa babu wani kamu da jam'iyyar ku ta yi kenan.
In bai da amfani, me yasa suka yi murnar karɓar shi? Abin da ba za ka iya magani ba za suka ce ba komai ba ne. Ai bukunkunan da suka yi, tallatawan da aka yi, a ziyarce shi a gida, a yi wannan, a yi wannan. PDP bugu ɗaya ne. A ranar aka je, a ranar aka karɓe shi, a ranar aka yi komai. Amma su sun tallatawa a ɗauki wannan hoto, a yi wannan, a yi wannan. In bai da amfanin, in shi ba wani abu ne mai, me yasa suka yi a wannan lokacin? Saboda wannan surutu ne kawai. Yana da amfani ƙwarai da gaske, ba a siyasar Kano ba ma a siyasar Najeriya.
A baya bayan nan ne aka ji ana ta kiraye-kirayen cewa kamata ya yi shugaban jam'iyyar PDP Ayu ya sauka saboda ɗan takararku na shugaban ƙasa ya fito ne daga arewa. Ka taɓa riƙe shugaban wannan jam'iyya, kai a tunaninka ya kamata ya sauka?
To da farko dai kaga ba arewa ce ta ce tana son shugabancin jam'iyya ba. Yawancin waɗanda suka turo wannan abun arewa daga kudu ne. Lissafinsu na siyasa a lokacin daban. Aka kai aka komo suka ce to ba damuwa, shugabancin jam'iyyar zai fi karko a arewa yanzu. A bar neman shugaban ƙasa a buɗe. In shugaban ƙasa Ya fito mai nema ya fito daga arewa, in har ya ci zaɓe, jam'iyya na da lokaci sai a gyare-gyaren da ya kamata, in za a maye kudu ne a maida kudu. Wannan ko da yake ba a rubuce ba, amma cikin tattaunawa fahimtar da aka samu kenan. Shi yasa ba a samu rudani wajen amincewa da kwamitin rabe-raben mukamai na jam'iyya ba. Ana kawo aka ce to a tafi da shi a haka bisa wannan fahimta. Lissafin da suka yi, Allah mai iko yasa bai zo hukuncin da ya fito daga zaɓe da aka yi na convention ba yadda aka yi suka yi tunani, abu ya canza. To amma koma dai menene abin da aka ce bisa fahimta, in ma za a yi wani abu bayan an ci zaɓe ne, ana gab da za a yi zaɓe, a yi kamfen, wani lokaci za ka zo ka shiga cikin wani kuma rikicin ma sawa ma za a sa ma tukuna. Kaga wannan ba tunani ne wanda zai amfani jam'iyya ba. Saboda haka abu ne jam'iyyar PDP za ta iya gyara a lokacin da ya kamata a yi adalcin, in kudu ya kamata a kai a kai, in mun ci zaɓe, in ma me za a yi a yi, amma abu ne na duka a zauna a tattauna a warware shi ba tare da ta da haƙarƙari ba.
Da yake kayi batun idan kun ci zaɓen nan, an ga yadda jam'iyyar ta yi zaɓe a 2019 wadda ta yi rashin nasara, musamman ma a zaɓen shugaban ƙasa da wasu gwamnoni, wanda hakan ya sa ake zargin cewa wasu manyan shugabanni ne a jam'iyyar suka sai da jam'iyyar, ya sa ta kasa cin nasara. Ga yanzu wannan rigingimu da ake gani har ya sa wasu na cewa a 2023 ma hakan za a gani, wasu shugabannin jam'iyyar ma za su sai da ita.
To in ka san na PDP, ka san na APC, ka san na Labour, ai wannan abu ne sai abin da ka gani. Siyasa na kulle da abubuwa da yawa. Ana ganin namu a fili, ka ji tsoron abin da baka gani baka ji. Saboda ka ni ban ga wani abin da zai ta mana da hankali akan wannan ba. Jam'iyyar PDP da shugabannin PDP daban-daban suna nazari a kullum, ana duba abubuwa a kullum, ba sai an fito ana wasu bayanai da hamma za mu zo muna nuna ma jama'a me tsarin ba. Bi iznillah mun dogara ga Allah, mun dogara ga jama'a cewa insha Allahu PDP da ta dawo kan mulki a wannan ƙasar, domin shine fa'ida ga ƙasar da jama'an ƙasar.
An ambato gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike yana shagube, yana cewa kamata ya yi Sanata Ahmed Muhammad Makarfi ya shiru da bakin shi, ya mai da hankali akan ƙoƙari ya ga ko ya iya cin jiharsa maimakon ya riƙa wata wasu maganganu da suka shafi Wike nan. Sai ana ta mamakin gashi a baya an san kuna ɗasawa, yanzu kun raba gari kenan?
Shawara ce mai kyau, saboda ba ni ba ma kowa, in baka je ka mai da hankali jihar ka ci jihar ba, ya za mu ci kafa gwamnati? Ni na ɗauki wannan shawara da zuciya ɗaya, kuma hankali na dama a Kaduna yake, amma dan hankalinka kamar kana tuƙin mota ne, hankalinka yana kan hanya, ba dole ka yana kallon na'urar motocin, kana kallon su haka haka ko in ba ka ba, dan ka mai da hankali kawai kan hanya, sai wani abu ma ya samu motan baka sani ba, ka zo ka samu matsala. Saboda haka a cikin kashi 100, kashi 90 akalla yana kan Kaduna ne, kashi 10 kuma yana kan sauran al'amura, saboda ni shugaba ne daidai gwargwado, ba wai kawai a jihar Kaduna ba.
Kai batun cewa hankalinka yana kan jihar Kaduna nan, an ga yadda a baya aka riƙa ganin ka da wasu gaggan jam'iyyar APC, sai yasa wasu suna ta shakkun cewa mai yiwa Sanata Ahmed Makarfi ya raba kafa ne, a don haka watakila ma da zaɓen 2023 ma komai na iya faruwa.
To zan faɗi wata magana da mutane ba su sani ba. Na fi ƙarfin wani ya saye ni, kuma ni ina zumunci ko meye jam'iyyanka, ko meye addininka, ko meye ƙabilanka. Ina siyasa dan ra'ayi ne, domin ƙasa kuma ta amfana, jama'a su amfana. Kaga tun da na sauka gwamna 2007, ba wani gwamna ko na PDP ne ko ta wace jam'iyya ne da ya taɓa bani kwangilan kobo ɗaya, da ya taɓa ba wani nawa kwangilan kobo ɗaya, da ya taɓa bani fili ko da tako ɗaya ne, ko ɗan uwana ko abokina. Ba kuma wani gwamna da ya taɓa cewa kawo sunan mutum ɗaya a ɗauke shi ma masinja. Amma me yasa nake siyasa? Domin ko ni ban samu ba, ko wani abokina bai samu ta hanya na ba, sauran mutane na amfana. Kuma jama'a, in an samu gwamnati mai tausayi tana aiki kamar yadda muka faru, jama'a za su amfana, ƙasa za ta ci gaba.
Wasu da suke waɗannan kalamai suna dasa ayan tambaya.